A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Saƙo ne ga 'yan Cakire. Yau ma mun dawo da wani sabon. Mun san kullum cikin sabi muke, kullum muna kawowa ne. Wato daman dai abinda tsarin naku dai, ku maƙera dama abinda kuka tsara tun harin hwara, abinda kuka tsara daga inda aka tado ku, akwai gari na nan gabacin Cakire. Sunan wannan gari ana ce mishi Magga. To asalin dai zaman ku, mu dai Magga muka dai san ku. Asalin zaman ku dai Magga, nan dai muka san ku Magga ɗin nan. Kuma abin da tashe ku daga Magga, irin wannan abin da kuka zo kuke aikatawa cikin Cakire shine tashe ku daga can cikin garin Magga. Mutane ne suna zama tare da ku, sai kasance kuna musu cin amana, kuna musu cin amana, ma'ana dai kuna zuwa kuna shiga wajen iyalansu, kuna shiga wajen iyalansu, to kuma su kuma suka ga ba za su iya zama da ku ba, suka kore ku. Yayin da suka koro ku, kuka shigo cikin Cakire. Dama can asali mutanen Cakire suna ba ku kuna masu aikin irin 'yan ƙere-ƙere, kayan dai aikin gona, kuna masu wannan aikin. Kuka zo kuka kawo ƙorafi, kuka ce gashi gashi abin da aka muku. Kakanninmu sai suka tsaida ku, suka ce to tunda hakan ne ku tsaya. Suka je suka ɗauko abubuwan da ke gare ku, duk dai ɗan abin da kuka mallaka can wanda aka hana ku ɗauko, suka je suka ɗauko suka ba ku. Suka zo suka ebi waje suka ɗauka suka ba ku, wajen noma da komai suka ɗauka suka ba ku. Kun san ai haka nan ne. To kuma sai yanzu daga baya kuma, ba ma dai daga baya, wanga abubuwan dai ko na ɗin ma kun daɗe kuna yin su. Allah dai ne bai tashi bayyana abin ba har ya kai haka sai wannan gama. Yawwa. To, kuma dama abin da ke da kwai, kun san wancan magana daman dai ina faɗin ta. Ku daman dai kuna son ku yi ƙarfin mutane ku zalunce su. Da lalle da kun tabbatar kun yi ƙarfin mutum, mutum kun yi ƙarfin shi, ku ke da magana dai kun dai yi ƙarfin mutum ku. To za ku zo da hukunci wanda lalle ba wanda za a iya hammale mishi in ba ko mutum ya tashi ta ya bar wurin, ko kuma abin da ke da kwai ya haƙuri ya bi ku, in yana biye ku kenan don jin kunya yana bin ku, shikenan sai a ce to tunda dai yana bin ku to shikenan ya bi mu shikenan, to a sassauta mishi. Kuma mu dai an ga wannan dai da izinin Allah dai ni dai wannan duk bayan su zani ba, magana biyar ku ba zani biyar ku ba. Kuma abin da ke da kwai yanzu dai tsarin da ku ɗauko da ku da yaran ku, lalle mutanen Cakire, kai ba ma mutanen Cakire, duk mutanen da ke kusa kusa wannan wurin, kowa in ka ga ɗan Cakire ne, dibi takalmin shi da kyau, ka dibi takalmin shi, takalmi wanda yake sa da kyau. Wallahi 'yan Cakire abin da suke ciki, takalmin da suke sa, in suna son su je gidanka, su je wajen, in suna son wata mace ko budurwa ko mai gidanka, suna aiki da takalmin da ake aiki gidan na inda ke ainihin inda ke da macen, sai su dibi takalmin da ke daidai da su, sai su ɗauko su sa. Yayin da za ka shiga cikin gidanka ba za ka iya gane komi ba, sai ka fahimci dama wanga takalmin ka san sawunsu akwai su cikin gidanka, to wannan mutumin shi ne na gidan nan, kuma wallahi su ne ke zuwa suna wanga aikin. Abu na farko kenan, in dai ɗan Cakire ne to wallahi ka diba takalmin da yake sa, takalmin da ke da kwai gidanka ka diba, su ma suna aiki da irin wa'annan abubuwan, sai su ɗauko takalmi wanda ake aiki da su gidanka sai su sa, sai ke zalunce ka. Kan ka gane ban ta'asar da za su ma cikin gida ba kaɗan ce ba. Kuma kurna huɗu gaira cikin sa maƙera kun san akwai wanda ke sa takalmi wanda suka shaye takalmi na mata bai rabuwa da su, kun san shi gaba ɗaya duka. Ba sai an ba ku labari, kun san ko wane ne, kuma kun san mai yi, kun san shi. Yawwa. To kuma abin da za ku kallo, su wake sunan shi wannan Garba ɗan Jambale. Kun ga mai gari ne, to ni nake gani asalin ma mai garin dai na Cakire ɗin nan, riƙon garin nan da yake su sai kwance da uwansu ne suke yi. Magana gaskiya, da ka ga mutum ya kama wannan riƙon garin nan, to sai mutum ya kwanta da uwarshi ne yake kama riƙon gari. Kuma wannan magana ta sai an yi haƙuri ita, dan haka take. Dan haka ni na lura da abubuwan da kuke yi, duk na haka nan ne. Yawwa. To kuma abin da za ku kallo, Wannan me ke sunan su, wannan mutane maƙera, abin da ya shiga tsakanina da su, wallahi wallahi ba maganar wasa. Wannan mutanen in ba a yi ƙarhin su ba, wallahi ni in ban yi ƙarhin su ba za su bari na in wala ba. Dole ne sai na fi ƙarfin su wannan da ƙarfi tare da izinin Allah. Dan ni da abin da ke ni ba ƙarfi na ne, tare da izinin Allah ne. Allah ne shine ke ɗora ni kan kowa. Da kaga na hau kan mutum, ba wanda ɗora ni kan mutum, Allah shine ke ɗora ni kan mutum. To dole wanga mutanen maƙera sun yi ƙarhin su, dan in ba yi ƙarhin su wallahi ba su barin mutum ya wala. Saboda duk mutum da gani ya kasance mazinaci ne ƙiri-ƙiri, ka san ɗanka mazinaci ne, ka san ɗanka mazinaci ne, kuma ka zo goyi bayan ka, ka ɗauki wai ka diba wai ga yawa da ɗauka wai kuɗi ya ba da, wai ya ba da kuɗi, wai a ƙyale shi, a ƙyale shi da shi ɗin shi. Gaya ni ne ni ina kai na gwada wani kuɗi. Kuɗi in buga su ake sai in buga su. Kuɗi in buga ake kai kan ka sani gaya in buga kuɗi ake yi, in dai ana in mutum na buga kuɗi to zan buga su. Kuma ni ba mai kuɗi ba, alfahari nake, ni ba da kuɗi ba, da kuɗi ba kowa ne ba, amma da haƙƙi na dai sai wani abu shi. Dan magana ƙyalewa, wallahi magana a ƙyale mutum ba ta taso ba. Kuma ku fahimci abin da ke da ku, duk mutum da ka riƙe mace shekara 1, shekara 2, shekara 3, har ka riƙe ta har ta zauna ga hannunka, har ta girma ga hannunka, wani har ta haihu ya komi sakaran banza, sakaran wohi, munafikin Allah ya zo ya shiga maka cikin gida, ka ƙyale shi, ka bar addini. Addini ka bar shi, ka ma bar shi kwata-kwata baka san shi ba. Da duk mutum da ya kala wannan alfarma ya karya ta, ya ce dole sai ya shiga gidan shi, kawai a hukuncin shi wannan mutumin kowa ne na ka kashe shi kawai, ka kashe shi. Dan wannan abin kawai shi ne. Saboda duk mutum da maka wannan aikin ka cire wani tunani, wallahi duk mutum da zo ya faɗa gidanka kakkai tunanin ka mutu ya bar ɗiyanka. Ɗiyanka maza zai yi dubarar da za a kashe su, ɗiya mata ne kuma zai yi ƙoƙarin in ya tsufa tsuha ya buge shi ba iya san dubarar za a yi zan ki ɗauko wasu zo suna yi suna maka lalata cikin gida ba dan komai ba, shi dai gurin shi dai wulaƙantar da kai. Kuma duk ba shegen da kawo ga tsarin sai shege ɗan shege ya kafir mana kufar wanda ake kiran shi Ibrahim Mai Gari ɗan mai shege, shi ya kawo musu wanga abu. Dan duk abin da za a kai yaro taɓa zo maka da shegantaka ka dibi laihin shi ne, laihin babba ne. Wallahi laihin babba ne. Kowane ne in ka ga mutum ya zo maka da iskanci, ka ga laihin shi ma laihin uwaye ne, ma'ana asali ke ɗauka. Kuma maƙera ba mutanen kirki ba ne ba. Gobirawa hawa kun ja ma kanku. Eh, Gobirawa kun ja ma kanku, kuma abin da ke da kwai za ku ga hotunan da za a aza kan daidai wanga wurin. Za ku gani. Tunda dai kun ce zina ce ke daidai da ku, to kun ga ɗan uwanku. Ɗan uwanku ga hanan shi za ya zo ya wuce, kun gane shi, kun gane shi kun yi ne, tunda dai ku kuka yadda abin da mutum ya ya shi ya ma kanshi. Da wannan shege ɗan shege wai Hashimu ɗan Mushi ɗan gidan Abubakar, shege masakin banza, masakin wuhi, wanda ma gaba ɗaya ba a san da uwarka ba, a san da ubanka ba, kowa naka ba sani ba. Shege jikan mahaukaci ga banza ga wuhi, munafikin banza, munafikin wuhi. Kai ka san wani abu cikin duniya, wato yanzu kai ka san ka zo ka ɗauki matar wani ka aure ta, ka yi ka aje gidanka, ka zo ka yi rayuwa life. Kai yanzu ka san haka. An buro ba shege sakaran banza, sakaran wuhi, wanda kai ko masifa ta zo ka san yadda za ka ceci kanka ba. To ko a ƙarshe ne wannan sai na motsa Mai Gari ɗan Maimai, uban Iliya, uban Garba, uban Laure, Mai Gari ɗan Maimai, uban shi ya marka samu uwa ta yi su 100,000. Sai Ari, wannan Ari ai shine uban gayya, wanda gaba ɗaya ma aka haife ka hakan mutu ba ka da suna. Ko gayya ku tambaye ku ce me ke sunan uban, asalin sunan uban ya ku tambaye shi, in yana da suna ku tambaye shi. Ku tambaye gayya asalin sunan baban shi, wane ne sunan baban shi, ku tambaye shi in ya faɗa muku. Kuma 'yan cakiri, wannan abin da ke tsakanin da ku, kar ku taɓa tunanin wallahi ku taɓa tunanin zan ƙyale ko zan bari, wallahi ba za ni bari ba. Yadda kuka san ina addini haka na riƙe wannan abun, kuma da izinin Allah ina fatan wannan abun ya kasance shine ƙarshen zama na cikin duniya. Ina fatan wannan abun ya zama shine ƙarshen zama na cikin duniya. Wannan ina fatan haka. Kuma gaba tsakanina da ku ina son har illa masha Allah, dan ni ina da garantin wannan abun ni ke da gaskiya kan shi, ba gaira ba sabi aka shiga haƙƙina kuma ni ban yarda ba. Eh, kar ka taɓa tunanin wani ka zalunce ni daga baya mu kuma mu shirya. Hirar da babu kenan. Hirar da babu. Mushrikan banza, mushrikan wuhi. Shirkan ma ba sanin to ka bi dai kawai kuke yi. Ku kawo mutum ya kawo wani girma a sama ka kai ba kowa, ubanka ba kowa ba, kakanka ba kowa, ba ka da tarihi na ɗaya na biyu, ba ka da komai sai elburo ba kare banza kare wuhi ka da kai ba kai ba ma san da kai ba kwata kwata, wa san da kai.
Dan Allah dan Annabi wasan da kai. Tsaba gama da ake gani ga tsaba gawar ke zama tare biyar rayuwa ba ta wadace ka ba. Da kai kuma shege ɗan shege ya duja kai ka ci ubanka, ka gane ko da kake munafikin Allah. Kana nihin wato kana nihin kamar yanzu an yi an ƙyale, kamar an ƙyale, kana nihin kamar abu ya wuce. Magana wuce duk babu. Wallahi magana wuce babu. Wannan abin kowa sai ya gane kunan shi, kowa sai ya san abin da yake, dan ba su ne ba. Wallahi ba su ne ba. Mu duk abin da mutum yake tunani wallahi mun wuce nan. In fitina yake so to fitina ita da kanta ta zo. In zalunci yake so to shi da kanshi zo. Duk abin da kake tunani wa kwakwalwarka ta maka to da kanshi zo. In faɗan kake to da faɗa da kanshi zo, ba wani turo ba. Faɗa da kanshi turo, ba wani zo ba, da kanshi turo ya zo, da kanshi ce gani ya zo da kanshi. Assalamu.